Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina ma kowa barka da safiya, barka da yau. Ina gaishe da kowa da kowa. Kamar yadda na ce, za mu yi bayani akan chart patterns. Za mu yi ma kowanne dalla dalla in Allah yarda. A wannan bidiyon zan yi bayani na kowane chart pattern yanda yake. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu fitar da abubuwan da ya kamata. Kowanne za mu bayanin shi yanda kowa zai fahimta in Allah yarda. Duk wanda yake cikin duhu, in Allah yarda zai fita a wannan chart patterns din insha Allah. A wa'annan chart patterns da kuke gani a gefen nan su ne wa'anda za mu yi abin a kansu, za mu bidiyo a kansu. Ga su nan, wa'annan na zagaye su, su ne za mu yi bayani a wannan bidiyon insha Allah, tun daga kan symmetrical triangle zuwa flag insha Allah. Da farko, yadda kuke ganin su a rubucen nan, Allah yadda za mu fara daga symmetrical triangle. Kar ku manta, suna Ismail ibn Abdullah. Idan wannan shine farkon zuwa mu channel ɗin nan, ku like, ku subscribe, sannan kuma ku sharing saboda yan uwa su gani su amfana. Wannan shine. Da farko za mu fara daga da symmetrical triangle. Kamar yadda ku sani, trend line, yadda ake sa trend line, ana sa shi ne ta karkace ko kuma mu ce ta gefe. Inda ake sa trend line ta haka, ta haka, ta haka. To insha Allah za mu bayani kamar yadda na yi bayani a wancan bidiyon da kowane na zana mana shi ga yanda yake, ga kuma yanda ake abin din shi. Yanzu za mu zana kowanne kuma mu nuna yanda ake trading akan shi insha Allah. Da farko wannan muna kan chart din Gala ne, 2 hours time frame. Abin da za mu yi kamar ma a nan wajen, wannan shine chart na farko da an fara zanawa, symmetrical triangle. Ya zama akalla a ce ka samu touches masu dan yawa, masu dan yawa. Touches ɗin shi akalla suka yi haka, a samu touches dai su kai biyar. Shine yanzu za mu zana. Yanzu nan ga touch na farko na mun samu, za mu fara zana shi, a mu faɗa yadda yake da kuma yadda za a yi trading ɗin shi insha Allah. Yanzu ga yanan misali haka, muka zana nan wajen. Mun zana sama, sannan kuma sai mu ɗauko ƙasa shi ma mu zana shi. Kun ga mun sama triangle a nan wajen, mun samu triangle. Saboda kada bidiyon ya tsawo sai sa nake sauri. Kun ga nan mun samu symmetrical triangle saboda an samu touches kusan guda shida za mu ce. Ga ɗaya anan, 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 ga wani anan. To abinda shi wannan symmetrical triangle ya nuna, ake nuna mana shi yanda yake, kamar yadda na bayani, ta kwance yake haka, ya dan kwanta kuma ya kwanta haka. Bai yi za ku ga sauran da za mu zana su, za ku ga kowanne yanda yake. Wannan ya kwanta kamar a ce haka, ya haɗa V. Idan ka juya wayanka za ka gan shi kamar ya haɗa V. To wannan shine symmetrical triangle. Sannan kuma yadda ake trading ɗin shi, shi yana da 50% na ana expecting in ya gama ranging ɗin shi zai yi ƙasa. Ana kuma expecting another 50% idan har ya gama ranging ɗin shi zai yi sama. 50 50 50 50 ne wannan pattern ɗin symmetrical triangle. Haka yake, haka za ku gan shi. Shi bai yi ƙasa ba kuma bai yi sama ba, yana tafiya yana ranging a tsakankanin shi. To wannan shine symmetrical triangle. Sannan kuma idan zaka yi trading ɗin shi, idan aka samu breakout, zaka nemo price range. Misali, idan muka shiga cikin nan wajen wannan tools ɗin, za mu nemo price range a cikin wannan categories ɗin. Wannan categories ɗin na forecasting and measurement, za mu ɗauko ga price range a nan wajen, sai mu ɗauko shi, sai mu ɗauko idan daga ƙasa aka samu breakout, sai mu gwada kamar daga saman nan zuwa ƙasa, mu gwada shi. Idan muka ɗauka shi, sai mu ɗauko shi, sai mu sa a nan. Idan a misali anan aka samu breakout, to anan za mu sa shi. To nan wajen shine zai zama take profit ɗin. Idan an samu breakout, an samu retest, kamar yadda na bidiyo akan retest a baya. Zai kasance ne idan zaka shiga, ko da kuwa an samu breakout, to idan zaka shiga haka zai kasance. Idan kuma zaka sa long position, bari mu ɗauko long position sai mu ga yadda za mu saka shi insha Allah. Sai ka ɗauko long position ɗinka, misali ka sa shi anan, ko anan ka shigo, ko a tsakiya ka shigo nan haka misali, to ya zama take profit ɗinka kada ya wuce nan wajen, ko a ina ka shiga, sai dai stop loss ɗinka ka samu ka adjust ɗin shi. Idan kuma ka shiga a farko inda aka samu breakout ne, Kaga sauƙi kenan, sai ka ja take profit ɗinka zuwa sama. Kawai abin da nake nuna shine kada take profit ɗinka ya wuce wannan range ɗin da ka sa, price range. Wannan shine ne za ka yi trading ɗin, za ka trade ɗin symmetrical triangle. Wannan shine. Sannan kuma idan ta sama ne, in muka juya waya za mu gan shi ta sama. Haka kuma idan ta sama ne aka samu breakout, shi ma haka zai kasance. Ana samun breakout, ga yanda za ka yi, sai ka bi trend ɗin shi. Samu breakout, ka samu retest confirmation, sannan kuma ka entry cikin trade ɗinka. Wannan shine yadda ake trading symmetrical triangle. Sannan idan muka ƙara dubawa, za mu duba next chart wanda za mu nemo wani mu duba mu gani chart na gaba. Chart na gaba shine ascending triangle. Ku gane, ascending triangle da symmetrical triangle ba ɗaya bane. Zan nuna mana yanda kowanne yake insha Allah. Bari mu gani ko za mu samu symmetrical triangle. Ya wannan coin da kuke gani mai suna Peanut, za mu iya duba, ba za a rasa ga ascending triangle na a tare da shi. Shi ascending triangle sama zai zama rectangle da ƙasa zai fi baka can. A can kasa rectangle zai karkace, ba zai baka abin da ya kamata ba. Amma anan idan kasa rectangle shine zai nuna maka asalin layin a kwance yake. Wannan shine yanzu mun ja can wajen, zamu iya cewa an samu fake out, kasuwan ta bai ta dawo. Kawai abin da zamu mai da hankali anan shine wannan touches ɗin da aka samu inda kasuwan ta touching. To ana expecting kasuwan ta dawo, za ta iya yin touching anan ko kuma ta ƙara fasawa. Wannan fitan da yayi anan fake out ne yayi, sai ya dawo. Fake out shine fitan da kasuwa take yi na ƙarya, za ta yi kamar ta fita da gaske, sai mutane sun gama shiga, a maimakon ba su jira retest ba, sai ta dawo ciki, ta cire su a stop loss, ta ci gaba da ranging ɗinta a inda take. Bayan an cire wasu a cikin kasuwa, an yi fake out, sai kasuwa ta dawo ta ci gaba da ranging ɗinta a cikin inda ta baro. To wannan shine fake out, inda shi kaɗai ne bai respect ɗin trend line ɗin ba, bai respect ɗin line mu ba, ya fita kuma ya dawo. To da a lokacin da ya fita ya ci gaba da tafiya, ba za mu kira shi a fake out ba, sai dai mu kira shi a matsayin an samu breakout kuma kasuwa ta tafi. To wannan sai dai mu ɗauke shi a matsayin fake out. Dama mutane suna tambayan, mutane da yawa suna tambayan menene fake out, ya ake gane shi. To fake out shine kasuwa maimakon ka jira retest, ana samun breakout kawai ka shiga. To maimakon kuma ta retest ta tsaya akan trend line ɗin ta koma, ta retest akan ta koma, kawai sai dai ta dawo ciki. To wannan shine fake out. To wannan shine mun samu. Zaka iya sa rectangle ma a sama, a trend line a sama. To amma abin da yasa na ce a sa rectangle, saboda zaka fi ganin miƙewar layin da kyau. Yanzu wannan shine wannan shine za mu sa nan. To wannan shine ascending triangle. Wannan ascending triangle, mun yi magana akan cewa symmetrical triangle shi ana samun shi ne 50-50, ana expecting kasuwa za ta yi sama ko kuma ta yi ƙasa 50%. To wannan ana da 70% na kasuwan sama za ta yi. Idan kasuwan ta gama ranging, ana expecting kasuwan ta gama ranging, za ta iya samun break at the end ta yi sama. 30% shine ake tunanin za ta yi ƙasa ta ci gaba da tafiya. Ana expecting 70% sama za ta yi. Idan ka samu market a irin wannan condition din, abin da za ka yi shine za ka ɗauko price range ɗinka, ka gwada nan wajen, ka gwada nan wajen. Idan ka gwada nan wajen haka, kai haka daga nan zuwa daga inda trend line ɗin ya fara, daga dai inda aka fara samun touch na farko, sai ka janyo a wani ɗinka kamar dai yadda muka yi wancan. Musamman a ce, misali a ce daga nan aka sama breakout, sai kai haka. To ana samun breakout, aka samu retest ko samu confirmation, kawai za ka yi enter ne cikin market ɗinka. Abinda shi haka ake trading ɗin shi kuma. Shi ma za ka ɗauko long position. Idan ka ɗauko long position daga nan ƙasa, ina long position? Za mu ɗauko shi haka kawai, sai dai mu sa shi. Muka ɗauko long position haka, za ku ɗauko long position, idan ka sa shi daga nan zuwa sama, to ko da daga ina ka sama market ɗinka, ko daga ina ne, za ka iya sa wani ɗinka haka. To market ko da tsakiya ka shiga, kada take profit ɗinka ne ya wuce wannan wajen, kada take profit ɗinka ya wuce wannan wajen. Shine kaga idan muka tsaya ma za mu iya ganin market ɗin kamar daga nan wajen ta ba mu wani swing high a nan wajen, ta ba mu wani swing high. Kuma kaga inda muka sa take profit ɗinmu nan ne ba mu. Kaga wannan ya ba mu kenan. Kun ga wannan ya ba da kusan daidai ma.
Da ka iya targeting ɗin wajen. Amma wannan na nuna da ake trading ɗin shi ne a sauƙaƙe, musamman a ce idan babu wani swing high a nan wajen ko kuma wani abin nan, baka da wani resistance a sama, to kawai zaka sa shi haka ne. Wannan shine da ake trading ɗin wannan ascending triangle. Sannan idan muka juya shi opposite ta ƙasa, za mu iya ganin shi kuma zai zama opposite, zai zama descending triangle haka. Shi kuma wannan shine descending triangle. Shi kasuwan da ta zo daga nan haka haka. Kun ga bambanci da symmetrical triangle. Shi symmetrical triangle, symmetrical shi haka yayi kaman V. In ga juya wayanka zaka iya ganin shi kaman V. Shi kuma wannan ta kwance yake, ta kwance yake haka. Rectangle zaka sa shine zaka gane layin ya miƙe sama, kuma ya zama trend line. Shi ma ya zama an samu touch ɗaya, biyu, uku, huɗu. Ƙasa ma an samu touch ɗaya, biyu, uku. To wannan shine za mu iya cewa descending triangle. Shi kuma wancan ascending triangle. Wannan muka juya waya shine zai bamu ascending triangle haka, zai zama rectangle a sama kenan. Don kuma trend line kasa ka miƙar da shi yadda zai kamata, kuma sai a samu ascending triangle. Idan kuma ka juya shi ta ƙasa, sai mu sama descending triangle. Kamar dai da muka yi entry point ta uptrend, haka downtrend ma za ka yi stop loss ɗinka ta haka, ya zama haka. Shi ma abin ɗinka kada ya wuce swing high ɗin nan da muka gwada ko kuma inda muka sa wannan price range. Wannan shine a descending triangle, shi kuma wancan ascending triangle. Wannan shine bambancin descending triangle da ascending triangle. Sannan da muka ƙara komawa chart pattern na gaba, bari mu ga sunan shi. Zan duba mu ga wannan ne next, insha Allah. Bari mu ga wanne ne next. Symmetrical triangle, ascending triangle, sai falling wedge. To shi falling wedge ana yawan samun shi a cikin market sosai sosai. Shi ma za mu duba wani point ko za mu samu falling wedge, sai mu zana shi Allah yarda. Bari mu duba mu gani ko za mu samu falling wedge ko kuma rising wedge, falling wedge ko rising wedge. Bari mu sa 4 hours, mu koma baya mu duba chart mu gani. Eh, a nan wajen za mu iya cewa mun sama falling wedge. Bari mu ga wannan. Shi ma duk inda za ka sa trend line ya zama ana samun touch ɗaya, biyu, uku haka, touch ɗaya, biyu, uku, touch ɗaya, biyu, uku. To wannan shine falling wedge. Wannan shine falling wedge. Zaka sa a wani ɗinka a nan, daga nan shine zuwa nan, zaka sa shi daga nan zuwa nan. Wannan mun samu falling wedge. Shi falling wedge yana da bambanci da symmetrical triangle. Shi kuma nan ya kwanta ne, nan ma duka ya kwanta, ya duka sun kalla ƙasa. Ba bai yi haka ba, kuma bai yi haka ba, sai ya kwanta. Wannan shi ma ya kwanta, kuma an samu touch ɗaya, biyu, uku. Wannan ma touch ɗaya, biyu, uku. Inda ake trading ɗin shi falling wedge kenan. Shi zaka ɗauko price range. Idan muka ɗauko price range a nan sama, za mu iya gwada daga nan wajen, daidai nan wajen inda wannan abin nawa yake kusan nan. Za ku gani daga nan sai gwada zuwa sama, zuwa nan. To nan za ka sa. Idan ka ɗauko wannan price range, sai ka zo nan wajen, daga daidai inda ka samu breakout, sai ka sa shi. Kana saka shi, je ka kama nan saman daidai inda ka saka shi, sai ka ɗauko abin ɗinka ka sa. Kan ni take profit ɗinka ya wuce wajen, ka ɗauko long position ɗinka ka sa a nan. Idan kuma ka ga dama, za ka iya yin wani process ɗin zuwa ɗaya zuwa biyu, saboda ba kowane take profit ba ne yake zuwa TP, ba wani kowane setup ba ne yake zuwa TP. Akwai wani setup ɗin da duk yanda za ka yi sai dai ka yi haƙuri. Eh, sai yanzu abin da za ka yi shine za ka iya marking ɗin nan wajen a wajen full take profit ɗinka. Nan wajen inda zan sa wannan abin, nan wajen, nan swing high ɗin nan na ƙarshe, ka sa shi a take profit, take profit full take profit. Sai wannan ya zama take profit 2 ɗinka. Wannan ya zama take profit 2. Inda kasuwan take kenan, shi ta respecting ta sauka. To za ka iya sawa, sai ka dinga managing trade ɗinka. Din ka shiga trade, ba dole ba ne sai kowanne ya ji take profit. Ka samu waje ka dinga managing trade ɗin. Duk da an ɗan matsa kaɗan, an ɗan kai wani waje, sai ka ɗan matsa da trade ɗinka, ka cire wani profit ɗinka, ka ƙara placing order har ka jira take profit full. Idan ba za ka jira full ba, sai ka zaɓa 1 ko 2. Kun ga wannan a take profit 2. Idan muka duba, za mu ga nan take profit 1, ga 2 ɗin mu, a 2 ne kasuwan ta juya, ga 3. To wannan shine a taƙaice, wannan haka ake trade ɗin falling wedge. Sai idan muka juya waya, shine zai koma rising wedge.
Yanzu muka juya waya haka, shine rising wedge. To shi falling wedge, kamar yadda na kuka na zana shi yanzu a wannan, idan muka koma, shi yana da 70%, yana da 70% na tabbacin cewa kasuwa sama za ta. Idan aka samu falling wedge kenan, kasuwa ta yi haka ta kwanta, to ana tabbacin cewa 70% kasuwa ƙasa sama za ta yi, 30% ɗin shine ake tunanin za ta yi ƙasa. Wannan shine ake, in dai ka samu falling wedge, to ka dinga sa expecting ɗin kasuwan tana tafiya downtrend, by the next step ana tunanin za ta koma uptrend idan aka sama changing direction. Wannan shine. Sannan shi kuma rising wedge, shi kuma zai zama opposite ɗin wannan ne, zai zama shine downtrend setup. Yanzu idan ka samu ka zana abin ɗinka, ka zazzana rising wedge ɗinka, za ka iya nemo inda za ka sa abin ɗinka. Da an samu breakout, sai ka je ka gwada nan wajen, kana gwada shi, sai ka zo kai nan ka sa shi a nan, sai ka ɗauko take profit ɗinka ka saka shi, ka samu wajen sa stop loss da take profit ɗinka. Kamar da yadda muke magana a falling wedge, wannan rising wedge shi kuma downtrend ake expecting zai yi. Wannan na juya wayana ne saboda abin ya ɗan fito fili. Sannan kuma idan muka je shiga chart pattern na gaba, shi bari mu ga yadda yake. Chart pattern na gaba, bari mu ga sunayensu. Bari in duba sunayensu. Ba mu samu sunayensu a nan ba, sai in duba. Wannan dai shine rising falling wedge. Ana yawan samun falling wedge gaskiya sosai a cikin chart, ana samun falling wedge. Yawa, symmetrical triangle, falling wedge, rising wedge, head and shoulders. To shi head and shoulders ana samun su ne a wani mataki, suna abin nan, kasuwa tana creating head and shoulders ko kuma inverse head and shoulders, ko ka ce inverted head and shoulders. To bari mu nemo mu gani ko za a same shi a nan. Idan ba a same shi a nan ba, sai mu nema wani. Shi head and shoulders, kamar yadda na bayani a baya, head and shoulders, kasuwa tana creating head and shoulders ne a matsayin downtrend abin nan formation. Sannan kuma idan muka koma kan abin nan nake so in ce, bayan downtrend, abin nan reversal pattern ne, dukansu reversal patterns ne. Downtrend shi head and shoulders, shi kuma abin nan inverse head and shoulders shi kuma ana alamun uptrend ne. Bari mu duba wannan coin, za mu iya samu a wannan coin ɗin maybe. Gashi nan dai muna duba, gashi nan muna duba. Bari in shiga 1 hour time frame, sai mu gani ko za a iya samu. Daga nan wajen za a ɗan iya samu, amma bai ba da abin da ake so ba. Kamar idan muka duba nan wajen, za mu ga kamar ga wani formation nan na head and shoulders, amma kuma ba wai clear can ya ba da sosai ba. Abin da za mu duba shine za mu fi mai da hankali akai. Akwai wani tool da ake sama head and shoulders. Ba wai kai ba ne zaka zaɓi pattern ɗin zaka zana, kasuwan ne ita ce za ta yi creating ɗin pattern ɗin da zaka zana. Ba kai ba ne zaka ƙirƙira ma kanka cewa ni pattern kaza nake nema zan zana. Shi zaka sa shi daga nan, sunan shi head and shoulders. Daga nan idan muka sa shi daga nan, sa nan left shoulder, right shoulder, sai head, sai right shoulder. To bari mu gyara abin yadda yake, abin ga yanda yake nan. Yawa, to shi idan yanda ake trading din head and shoulders, zaka kai ne zaka jira kasuwan ai breaking din wannan neckline ɗin. Akwai wani layi a tsakiya, shine ake ce ma neckline. Wannan line shine ake ce ma neckline. Daga lokacin da aka samu breakout na head and shoulders, zaka iya jiran abin nan, abin da ake ce ma test. Yanzu idan aka karya wannan layi na tsakiya, neckline ɗin nan, gashi nan a nan tsakiya, bari mu sa shi. Idan aka karya layin nan, muna expecting za a yi retest tukunna a ci gaba da tafiya. To kun ga ba a yi daga nan wajen ba a karya shi ba. Idan aka zo na a karya shi tukunna kasuwan ta tafi sama. To wannan shine za ga head and shoulder. To amma za mu duba mu gani, idan za ka yi trading din shine za ka ɗauko price range shi ma still ka gwada tun daga farkon wannan inverse head and shoulder nake so in ce, tun daga farkon nan wajen head ɗin, sai ka ɗauko shi zuwa ƙarshen neckline ɗinka. Daga daidai da ka samu breakout aka karya neckline ɗin, sai ka sa shi ana.
Gashi nan za ku kasuwan da ta zo wajen ma sai da ta dan daga wajen ma ta dan kamar ta yi ƙasa. To daga daidai nan wajen shine zai zama take profit ɗinka. Idan kuma kana so, idan kuma baka so ka sa shi a haka, idan baka so ka sa shi a haka, zaka iya zuwa ka canja wajen take profit ɗinka, ka yi marking ɗin nan wajen a matsayin take profit ɗinka nan wajen, ko ka yi marking nan, ko kuma ka yi marking ɗin nan wajen, ka yi marking ɗin nan wajen, shine take profit 2 ɗinka kenan. Ko kuma ga ma wani nan wajen. Duk zaka iya marking ɗin wa'annan levels ɗin ba tare da ka yi amfani da price range ba. Amma ina amfani da price range ne saboda wani lokaci ka san ga abin ɗinka, kuma yana ba da setup mai kyau as a beginner in za ka yi amfani da shi. Yanzu gashi nan, nan duka wajen take profit ne, head and shoulder. Kuma kun ga da aka yi breaking ɗin shi, da aka yi retest a kusa da shi tukunna, kasuwan ta cigaba tafiya har ta kai inda ta kai, har ta yi can sama ma ta samu wani swing high ta makale a kan shi, ta sweep liquidity a sama. To wannan shine yadda ake trading abin nan inverse head and shoulders. Sannan idan muka juya market din, misali muka juya ta juye, shi za mu gan shi asalin head and shoulder din, shi ne zai ba mu asalin head and shoulder. Wannan da muka zana ba asalin head and shoulder ba, wancan inverse ne. To wannan shine zai ba mu asalin head and shoulder. Shi ma kun ga yadda kasuwan ta yi, sai da ta gama creating din abubuwan ta gama komai da komai, da ƙarshe aka samu breakout. Bayan an samu breakout, aka samu retest, sai ƙasa. Wannan shine asalin head and shoulder. Shi kuma aka juya waya, shi ya zama inverse head and shoulder. To wannan shine yadda ake trade din su. Ana tunanin wannan uptrend zai yi, wannan kuma downtrend ake tunani. Idan aka samu head and shoulders, ana tunanin expecting kasuwa ta yi downtrend. Haka idan kuma aka samu inverse head and shoulder, ana tunanin kasuwa ta koma uptrend. Wannan shine yadda trend din ke tafiya. Kowane reversal pattern da yadda ake a tunanin abin da zai kasance. In har aka karya nan wajen, ana expecting kasuwan za ta tafi uptrend. Wannan shine a taƙaice. Yanzu idan za sai mu ƙara duba chart na gaba, chart na gaba kuma ya sunan shi. Ina ɗan yin sauri ne saboda kada abubuwan su zo su kada bidiyon ya tsawo. Sannan ga wani nan, double bottom. Yawa, to sai double bottom shi ma yana kama kamar head and shoulder. Da double bottom, sai double top, sai cup and handle, sai pennant, sai flag. To yanzu za mu fara duba double bottom muga ko za mu same shi. Shi ma double bottom shi ma reversal pattern ne kamar yadda sauran suke reversal patterns. Na wajen za a iya samun kamar double bottom, amma kuma bari mu gani ko za a iya samun double bottom. Bari mu canza coin mu gani insha Allah. Bari mu koma galan nan. Kuma double top da double bottom, yadda ake trading din su ne, za mu iya zuwa mu gani a nan wajen. Kamar yadda na duba na gani nan wajen, ga wani M nan a nan wajen, gan shi kamar M. Shi double top kamar M yake, shi kuma double bottom shine yake zama, double top shine yake zama kamar M, shi kuma double bottom shine yake zama kaman W. Kaman daga nan waje, idan muka ɗauka daga nan muka saka wannan abun, gashi nan a nan wajen, za mu gan shi kamar W zuwa nan wajen. Ga yanda dai kasuwan ta yi forming ɗin. To daga nan wajen zaka zana trend line ɗinka a nan wajen, ka sa neckline, ka yi mai creating neckline. Ana samun breakout, sai ka jira retest. In ka duba za ka haɗa retest akai a wajen bayan an karya shi. To inda za ka yi shine take profit ɗinka. Wannan shine double top, double bottom. Wannan shine double bottom. To shi double bottom, idan za ka sa abin ɗinka, za ka ɗauko price range kamar yadda muke amfani da price range. Idan ka ɗauko price range, sai ka sa shi daga daidai wajen wannan bottom ɗin, ka sa shi zuwa nan. Ana samun breakout, ana samun breakout, sai ka ɗauko abin ka sa a nan. Shine take profit ɗinka. Ana samun breakout, shine take profit ɗinka. Ana samun breakout, sai ka ɗauko long position misali, sai ka sa shi daga daidai inda kake so ka shiga. Ga retest na, an samu breakout, sai an yi retest. To da aka retest, sai ka sa long position. Idan ka sa long position ɗinka, shine zai baka an sama double top ko double bottom. Wannan short position nake sawa, short position ne ko long position? Ok, gashi nan. Yawwa, na juya chart ɗin ne, gashi nan a nan wajen. To wannan shine yanda ake trade ɗin double bottom. Sannan kuma in muka juya, za mu iya ganin kamar akwai double top, ko kuma bari mu je can gaba, na ga wani shi ma, ga wani nan a nan wajen.
Shi ma za ka zo ka ɗauka trend line ɗinka ka sa a nan wajen, ka ɗauka wanda ka gwada gani. In ka samu M ɗin, to alhamdulillah. Sai ka yi haka, ka dawo ka sa shi a nan. To idan ka same shi ma za ka jira retest. Idan kana shiga da retest, sai ka shiga ka ɗauko neckline, ka ja neckline ɗinka. Ana fita, ana samun breakout aka retest, to nan za ka nemi entry. Shi ma wajen neman entry za ka sama price range ɗinka ne daga daidai nan wajen inda aka samu wannan, sai ka gwada shi zuwa ƙarshe. Kana gwadawa sai ka ɗauko shi, sai ka ɗauko shi. Nan ne wajen entry ɗinka, daidai inda karya. Don kula za ku ga market ɗin har wajen ta zo, har wajen za mu ce ta zo. A barin mai da abin yadda yake. Market ɗin har wajen ta zo, in muka duba gashi nan. Wannan shine take profit ɗinka. Ga dama za ka yi market ɗin wani swing high a sama ko wani waye, amma dan ne take profit ɗinka kamar yadda nake nuna, nan ne take profit ɗinka. Daga nan sai ka ɗauko short position da ka ɗauko. In ka ɗauko short position ɗinka, sai ka sa shi daga nan, shi ma kai targeting wajen, kada ka wuce wajen. Wannan shine double top, wannan shine double top. Sannan idan za mu duba double bottom, mun gama duba double top da double bottom, sai mu duba wani chart da wani chart ne suka rage ba mi ba. Akwai double top, double bottom, sai cup and handle. Wanda ba mi ba, sai dai mu bari next video sai mu yi su. Za mu yi cup and handle da pennant da flag da wasu ƙarin bayanai, amma waɗannan su ne wanda muka yi amfani da su: symmetrical triangle, ascending triangle, descending triangle, falling wedge, rising wedge, head and shoulders, sai inverse head and shoulders, double bottom da double top, sai cup and handle da pennant da flag. Za mu yi su a next video insha Allah. Kar ku manta ku danna mana like, ku subscribe, sannan ku sharing saboda yan uwa su gani su amfana insha Allah.